نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa muka ƙara saduwa cikin wannan shiri na sharhin Kitabut Tauhid na babban malami Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya kai haske cikin kabarinsa, Allah ya gafarta masa kurakuransa, mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu daman ƙaruwa da amfanuwa da abin da ya bar mana na ilimi. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu tashi daga inda malam ya ce: babun mina shirkil isti'azatu bi ghairillah. Babi ne wanda yake bayani akan cewa shirka na daga cikin neman, iya daga cikin shirka neman kariya daga wani Allah. Abu ya same ka na firgigi, na tashin hankali, ka koma gurin wani neman agaji, wannan shirka ne. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yana cewa: Kul, ka ce, a'udhu bi rabbil falaq, ina neman kariya da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga dukkan sharrin abin da ya halitta. Ga ayoyin muna karantawa, sai dai kawai idan aikin ya taso sai kaga kuma mun mance da ayoyin baki ɗaya. Wannan ayar akwai musulmin da bai haddace ta ba. Qul, ka ce, a'udhu bi rabbil falaq, ina neman kariya ne kawai da ubangijin farkon safiya, shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga me? Min sharri ma khalaq, daga dukkan sharrin abin da ya halitta. Kenan ko ne irin sharri ne, ko ne irin abin tsoro ne, ko ce irin masifa ce ta afka maka, gare shi zaka koma neman kariya. Allah subhanahu wa ta'ala a wani gurin yana cewa: Qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana neman tsari da ubangijin mutane, mahaliccin mutane, shine Allah. Babu wani annabin da ya halicci mutane, babu wani mala'ikan da ya halicci mutane, babu wani shehi ko wani waliyi da ya halicci mutane. Kenan ubangijin mutane, mahaliccin mutane, shi kaɗai ne abin komawa gare shi wajen neman kariya. Malam ya ce abin da ake nufi da al-isti'azatu, ya ce al-iltija'u, shine komawa, wali i'tisamu billahi subhana, da runguma da riƙe Allah gagam lokacin masifa. Wa haqiqatuha, kuma haƙiƙanin isti'aza, alharbu min shay'in takhafuhu, ka tserewa abin da kake tsoro, sannan ka je ka riƙe Allah. Ka tserewa abin da kake tsoro, sannan ka je ka riƙe Allah. Don me? Don ya kare ka daga wani abin tsoro. Wannan shine isti'aza. Kuma da Allah maɗaukin sarki kaɗai ake neman kariya, don shi kaɗai ke iya karewa ya baka kulawarsa. Kuma shi yasa ake girmama Allah, saboda shi kaɗai ne zai iya kare ka. Duk mutumin da ya je wajen wani neman wannan kariyar, to wannan wani shine zai girmama a maimakon Allah. Shi yasa ya zama shirka. Ba a son ka nemi taimako idan ka shiga damuwa, wani ya kare ka daga wannan abin tsoro, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce Wal isti'azatu bi ghairi llahi shirkun akbar yunafi tauhid. Neman kariya daga wani Allah lokacin tsanani da damuwa iya daga cikin manyan shirka wanda yake karo da tauhidin mutum. Fa inna man ista'adha bi ghairi llah faqad waqa'a fi shirki akbar. Domin lallai wanda ya nemi kariya da wani Allah to ya fada cikin shirka babba. Kalladhi ya'ti ila al-amwati min al-anbiya, kamar wanda yake zuwa wajen matattu daga cikin annabawa. Kabarin annabi wane, bari in je in nemi kariyarsa. Ba a neman kariya da shi, duk da cewa yana da matsayi babba a gurin Allah, annabin Allah ne, masoyin Allah ne, amma wa ya ce maka ka nemi kariya da shi? Da Allah kawai ake neman kariya. Aw salihin, wani bawan Allah, wani babban malami, mutumin kirki wanda ya bar duniya, ka je kabarinsa kana neman kariya. Yanzu kaman Shehu Usmanu Dan Fodiyo ne, bawan Allah ne, babban malami, amma kuma wa ya ce maka ya halarta ka je kabarinsa neman kariyarsa? Shi kanshi yana neman kariyar Allah ne, yana neman rahamar Allah ne. Ya ce wa yatlubu minhum an yahmuhu wa yahfazuhu min al-awqat min al-afati wa shururi. Ka je ka sami irin waɗannan mutane salihai ko annabawa, kana neman su kare ka daga abubuwan tsoro da sharri. Duk mutumin da ya aikata wannan ya fada cikin shirka babba. Allah maɗaukin sarki na cewa wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Yace lallai ya kasance waɗansu mazaje daga cikin mutane suna neman kariya daga waɗansu mazaje daga cikin aljanu. Fakaka ya ilu, dam da ya ilu, tabta ya ilu, fazaduhum rahaqa. Su kuma wa'annan shaiɗanin sai abin ya ƙara musu girman kai da bauɗewa Allah. Hadith ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka wani masauki, ka je wani gari sai ka sauka wani masauki sabo, ko ka sauka wani hotel wanda baka san wanda ya taba zama a ciki ba, faƙala sai ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ina neman kariyan Allah, ina neman kariya da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi dhalik. Babu abin da zai iya cutar da kai har zuwa lokacin barinka wannan masaukin naka. Ba aljan ba, ba mutum ba, ba wanda ya isa ya taɓa ka. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi yana cikin Sahih Muslim. Shi sa kullum muke ba da shawara, duk mutumin da ya gina sabon gida, zai ƙaura daga gidan haya zuwa sabon gida, ba tara mutane zai yi cikin gidan su karanta masa Ƙur'ani ba. Abin da zai yi ya wadatar ya shiga cikin gidan, ya tsaya a tsakiyar gidan, ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa sau uku. Duk wani aljan da yake gidan zai bar gidan, ba wanda ya isa ya cutar da kai a wannan gidan. Shi ma hadithi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa game da wannan hadithi, hadha khabarun sahihun allamana sidqahu dalilan. Yace hadha khabarun sahihun alimna sidqahu dalilan wa tajribatan. Yace wannan hadithi da ya fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hadithi ya ingantacce, mun san da gaskiyar wannan hadithi, kuma mun san shi a matsayin dalili, kuma mun san shi a matsayin tajruba.
Wato experience, an sha gwadawa kuma ana samun dacewa. Yace منذ سمعته وعملت به فلم يضرني شيء إلى أن تركته فلدغتني عقرب. In ji Imam al-Qurtubi, yace daga lokacin da na san wannan hadisi nake aiki da shi, babu abin da ya taɓa cutar da ni a rayuwata har zuwa lokacin da na bar aiki da wannan addu'ar, kawai sai kunama ta harbe ni. Kawai sai na zurfafa tunanina, kawai sai na manta da hadisi, na manta ban karanta addu'ar ba. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana cewa lam yadurruhu shay'un, inda aka ce lam yadurruhu shay'un, yace hadha khabarun la yumkin an yatakhallafa mukhbaruhu. Yace wannan labari ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda babu yadda za a yi a ce wato abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bayanin sa din, ya bada labarin sa, abin ya yi takhallufi ya ki aukuwa. Matuƙar kai addu'ar sai ka samu wannan kariyar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya umarce mu, yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. A wannan surar, waɗannan ayoyin abubuwa ne da yawa aka yi bayanin su cewar Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ne zai iya kare ka daga gare su baki ɗaya. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kana neman kariya da ubangijin safiya. Min sharri ma khalaq, daga dukkan abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wannan zikrul khas ne ba'da al'am. Bayan ka ce daga dukkan sharrin abin da ya halitta, sai kuma ka zo ka ware ka ce wa min sharri ghasiqin idha waqab, daga cikin sharrin dare idan gari yayi duhu. Kasan idan gari yayi duhu, nan ne duk wani sharrin da ka sani yake fantsama a doron ƙasa. Idan kana wannan addu'ar a wannan lokacin, Allah zai kare ka daga gare su baki ɗaya. Wa min sharrin naffathati fil uqad, kana neman kariyar Allah ya kare ka daga sharrin tofi da aka yi cikin tsumma ko cikin kulli. Wannan kuma ana bayani ne akan masu sihiri, wanda mutum zai nemi kulli ya yi maganganu a ciki sai ya tofa a ciki domin cutar da wani bawan Allah. Idan kana yawan karanta wannan, kana yawan neman kariyar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani sihirin da ake yi ba zai kama ka ba. Wa min sharri hasidin idha hasad, da kuma sharrin mai hassada idan ya hassada. Kasan hassada tana tasiri wa wanda aka yi wa hassada. Mai hassadarka na iya cutar da kai ka kamu da rashin lafiya. Mai hassadarka na iya kallon ka da idan hassada har ka mutu ma, ya girgiza ka ka mutu ka bar duniya. Wannan yana ya sha faruwa. To amma idan kana neman kariya da Allah, to babu wanda zai cutar da kai, babu hassada da za ta iya ta kai ka ta baro. Amma idan kana neman kariyan shehinka ne ko malamanka, to sai Allah ya barka da dabararka, sai sihiri ya maka tasiri. Hakan nan Allah madaukakin sarki ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Allah ya ce ka nemi kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin mutane, mahaliccin mutane, malikin nas, shugaban mutane, sarkin mutane shine Allah, ilahin nas, abin bautan mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin abin da yake kai da kawowa cikin zukata, Alkhannas, wanda yake ɓuya kuma ya bayyana. Wannan siffofi ne na shaiɗan. Shaiɗan ne zai iya shiga zuciyarka ya yi ta wasa yadda yake so. Shaiɗan yana shiga har cikin jijiyar mutum, yana tafiya tare da jini. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dam. Shaiɗan zai iya shiga cikin jinin jikinka, yana bi, ya shiga cikin zuciyarka, ya raya maka munanan maganganu da munanan ayyuka. Wannan shine siffar shaiɗan. Alkhannas, shaiɗan daga cikin siffarsa ya bayyana ya ɓuya, ya bayyana ya ɓuya. Wannan siffarsa ce, kuma baya gajiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an yi kiran sallah a cikin masallaci, duk wani shaiɗanin da yake gurin zai tsere ya bar gurin, yana guduwa yana tusa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakan iya barin cikin garin Madina ya tserewa kiran sallah har zuwa wajen miƙati Dhul-Hulaifa. Da zarar an gama kiran sallah kuma sai ya sake dawowa. Kaga ya tafi ya dawo. Wannan shine alkhannas. Yana dawowa ɗin nan daidai lokacin kiran tayar da iƙama, ana tayar da iƙama hakan nan zai sake tserewa ya gudu. Idan an idar da iƙama ana cikin sallah ana karatun Alkur'ani mai girma, shaiɗan sai ya dawo yana bin tsakanin mutane, yana shiga zukatansu domin lalata musu sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana sallah sai ka ji wani abu a cikin zuciyarka, tunaninka ya bar Allah ya koma ga wani Allah, ya ce ka nemi kariya, ka yi isti'aza. Ya ce wani mugun shaiɗan ne sunansa Khinzabu ya zo yake ƙoƙarin ya gurɓata maka sallah. Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman kariyan Allah daga shaiɗan abin jifa. Sai ka tofa gefen hagunka, ta hagu shaiɗan yake zuwa, baya zuwa ta dama. Kana tofa saka ga tafi. Wannan shine ash-shaytan ar-rajim. Daga cikin sifofinsa al-waswas al-khannas. Allah ya ce alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake kai da kawowa yana waswasi cikin zukatan mutane, min aljinnati wan nas, daga cikin aljan da kuma mutane. Kenan cikin wannan surori Allah madaukakin sarki yana koya mana iltija'i zuwa gare shi idan muna tsoron wata damuwa ko ta musiba. Kuma shi yasa shi Allah ana tserewa ne daga gare shi a koma gare shi, ba a tserewa daga gare shi a koma ga wani. Ko daga gare shi ka tsere ka gudu, gare shi za ka koma. Ba a guduwan abin tsoro a koma ga wani. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yana cewa game da wannan sura, yake suratul falaqi isti'azatun billahi minash shururil kharijiyya likaidil insani wal jin wa ghairihima. Ita suratul falaq neman kariya ce da Allah daga sharrin duk wani abin da yake zuwa daga waje, daga cikin kaidin mutane da aljan da sauran halittu baki ɗaya. Wa suratul nas isti'azatun billahi min ash-shururi ad-dakhiliyyati kal waswas wal amrad. Ita kuma suratul nas neman kariya ne da Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin karan kanka wanda yake cikin ranka. Idan mutum ya haɗa waɗannan guda biyu, yana yawan karanta falaki da nasi, to ka nemi kariya daga Allah, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka daga sharrin waje da na ciki baki ɗaya. Shi yasa yake cewa walamma nazalat hataini suratain, walamma nazalat hatani suratan, ina jin khata ne matba'i, ya kamata ya zama suratani fa'il kenan, amma ya rubuta surataini. Ya ce walamma nazalat hatani suratan, lokacin da waɗannan surori guda biyu aka saukar da su, kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ta'awwadha muta'awwidhun bimithlihima, ya ce mai neman kariya bai taɓa neman kariya da wani abin da ya fi waɗannan surori guda biyu ƙarfi ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum sai ya karanta. Sunna ce ɗan uwa, da safe bayan ka'idar da sallah ka tabbata ka karanta qul huwallah, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Za su zame maka kariya daga sharrin waje da na ciki yinin wannan ranar. Idan ka zo kwanciya, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka karanta ikhlasi, falaki da nasi, ka tofa a hannunka ka shafa jikinka don ya zame maka kariya daga sharrin waje da na ciki har zuwa wayewan gari. Wannan athar ɗin yana cikin Sunan Abi Dawud. Malam ya ce wa lihadha shuri'at hatani suratani fi adhkari as-sabah wal masa. Yace saboda haka, saboda samun kariya, aka saukar, aka shar'anta karanta waɗannan surori guda biyu safe da yamma. Fahariyun bi al-muslimi al-muhafazatu alaiha ma'a ghairihima min al-adhkar al-mashru'a. Saboda haka ya fi dacewa da shi musulmi ya zanto ya kula da waɗannan surori da sauran zikiri na safe da na yamma a dukkan tsawon rayuwarsa. A nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ba mu ikon aiwatar da wannan abubuwa da muke karantawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد.